إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin falalarsa da rahamarsa ya ba mu iko da dama na haɗuwa a wannan farfajiya na Jami'ul Bayan da ke nan Tamburawa a jihar Kano, Najeriya. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarmu da zuriyarmu albarka. Allah ya taimake mu cikin al'amuranmu, Allah ya zama gatanmu. Jagorori da shugabanni da malamanmu da suka shirya wannan zama, muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. ‘Yan uwa da muke tare duka a wannan farfajiya, Allah ya karɓa mana, ya sanya mana cikin mizanin da zai amfani mu ranar alkiyama. Allah kuma ya datar da mu daidai. Kamar yadda malam ya gabatar, mun yi take ma wannan muhabara da manufar halittar bayi. Ma'ana, manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu. Akwai buƙatar samun natsuwa a cikin masallaci. So bai kamata a ce a cikin masallaci ana samun haka ba gaskiya. Manufar halittar bayi shine domin su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Allah bai halicci bayinsa ba sai don su bauta mishi. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Dukkan halittun da suke cikin sammai da ƙasai za su zake ma Allah ne ranar alkiyama a matsayin bayin Allah. Ce maka bawan Allah kaɗai saƙo ne gare ka, ka san menene matsayinka. Matsayinka shine kai bawa ne. Duk wanda aka ce wa bawa, abin da ke kansa shine bauta. Bautan nawa? Shine bautar wadda shi ya halicce ka, ya rene ka, ya baka dukkan kula, ya samar maka da duk abin da rayuwarka take buƙata duniya da lahira. Wannan shine ya cancanta ya zama shine abin bautar. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci aljan Aljanu da mutane ba, Allah ya ce face don su kaɗaita mu da bauta. Jama'a, akwai buƙatar samun natsuwa a wannan majalis. Akwai buƙatar natsuwa. Ba zai yiwu ana karanta ayoyin Alƙur'ani da hadisai kuma ana surutu a wajen. A saurara. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci aljan da ɗan adam ba, Allah ya ce sai don su kaɗaita mu da bauta. Jama'a, dole wajen nan sai an saurara kafin karatun nan. Na'am. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljanu da mutane ba, ba mu halicci aljan da ɗan adam ba. Allah ya ce illa liya'budun, sai don kawai su kaɗaita ni da bauta. Manufar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya halicce ni, manufar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya halicce ka, ya halicce ni, ya halicci iyalaina, ya halicci iyalanka, ya halicci dukkan jinsin jinnu da mutane, Allah ya ce shine don su kaɗaita ni da bauta, in ji Allah. Wannan shine manufa na farko da kowane ɗan adam, kowane ɗan adam ya kamata ya zama yana kwana yana tashi da shi a ransa. Meye dalilin zuwanka duniya? Shine don ka bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da kai tarayya da shi. Don ka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, wannan ita ce manufar zuwanka duniya. Duk abin da za ka yi a rayuwar duniya, duk abin da za ka aiwatar a rayuwar duniya, duk nagartar da za ka yi a rayuwar duniya ba zai amfane ka ba har sai ka tabbatar da wannan manufa da aka halicce ka don ita ta tabbata. ‘Yan uwana masu albarka, mu natsu, mu natsu, mu dubi abin da yake mafi girma a kanmu. Ita wannan rayuwa shuɗewa take yi, duk daren daɗewa akwai ran da za ka haɗu da Allah. Duk daren daɗewa akwai ran da za ka haɗu da Allah. Mahaifinka ya zo ya yi rayuwa ya wuce, wataƙil mahaifiyarka ta zo ta yi rayuwa ta wuce. Da yawa waɗanda ka sani sun zo sun yi rayuwa sun wuce. Dalilin da ya sa kowa ya taka bayan ƙasa ya zo wannan duniyan yake wannan rayuwar da muke yi, manufar ita ce don ya bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da ya yi tarayya ma Allah. Idan wannan manufan ta tabbata a wajenka, ka tsayu da abin da yake mafi girman haƙƙi a kanka shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, ka yi nasara a kowane sashi na rayuwa. Idan wannan manufan ta gagara tabbatuwa a rayuwarka, ka gagara tsayuwa ka bauta ma Allah, bautar kuma ya zan Allah kaɗai ka bautawa baka mai tarayya ba, ka gagara tsayuwa da wannan, to baka da wani aiki da zai iya tseratas da kai ranar gobe kiyama. Baka da wannan aikin. Duk abin da za ka yi, duk aikin da za ka yi, duk irin nagartar da za ka tsayu da ita, ka tabbatar abu na farko da ya fara tabbatuwa a rayuwarka shine bautan Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗansa. Idan bautarka ta kaɗaita ga Allah shi kaɗai, a nan ne sallah ke samun shiga, a nan ne azuminka zai samu shiga, A nan ne zakkanka zai samu shiga, a nan ne hajjinka da umranka zai samu shiga, a nan ne dukkan ayyukan alkhairinka za su samu shiga. Idan wannan fayil bauta bai samu ba, za a auna su amfani ka ranar alkiyama? Babu wani ma'auni da za a auna waɗannan ayyuka su amfane ka ranar alkiyama. Shi yasa idan mutum zai shiga musulunci, zai karɓi kalma, sai a ce ya amsa, ya ambata, ya ƙudurce, ya furta waɗannan shahada guda biyu. Na farko shine sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Ma'anar ashhadu an la ilaha illallah shine na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Daga lokacin da mutum ya sa kafansa a musulunci, to duk abin da yake bauta ne da nau'ukansa duka ya yarda, ya ƙudurce, ya shaida zai juyar da shi ga Allah ne shi kaɗai. Idan mutum yana da wani abun da zai bauta wa kuma bayan Allah, Allah bai shigo musulunci. Lokacin da mutum zai zan musulmi, har sai ya yi saranda, ya miƙa wuya, dukkan abin da yake bauta ne to zai juyar da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Sai kuma ya ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. Shaidawarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah ne, to shi kuma ya kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da jagorancinka da biyayyarka da shugabanci da kuma karɓan shari'a. Idan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Hausa, ma'anansa ɗan aiken Allah. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga wannan al'umma da aike, shi yasa ake cewa manzon Allah ma'aiki. Ba za ka taɓa samun wani abu mai sunan musulunci ba ta hanyar wani in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda manzon Allah shine kadai dan aiken Allah. Ba annabawa biyu aka aiko mana ba, ba annabawa uku, manzanni uku aka aiko mana ba, manzo ɗaya aka aiko mana. Wannan manzon shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tashe shi, inna arsalnaka, Allah ya ce mun aike ka, ba a haɗo shi da wani a cikin aikan ba. Saboda haka duk saƙon Allah, saƙon musulunci, daga jakar wannan ɗan aikan ake ciro shi. Ba dama wani malami ya buɗe jakarsa ya ciro wani abu ya ce addini ne kuma shiriya ne, kai kuma ya zama shiriya a gunka, sai dai in ɗayan biyu ya faru. Wataƙila kana ƙaddara bayan aiko annabin shi ma wannan an aiko shi, amma in dai aiken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam kadai aka aiko, to duk wanda ya ciro wani abu da sunan shari'a, sunan addini, ya miko maka, sai ka tabbatar wannan shari'ar daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta zo. Me yasa? Saboda shi ne dan aiken Allah. Jama'a, mun fahimta? Shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne, wannan shi ke ne da musulmi ya zan musulmi. Sannan daga ranar da mutum ya warware shahadarsa ta hanyar furci ko aiki, ya warware shaidawarsa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ya warware shaidarsa na manzantar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin manzonsa, to ya warware musuluncinsa. Dama waɗannan shaida, shahada guda biyu su suka mai da shi musulmi. ‘Yan uwana, muna fahimta? To idan ka fahimci haka, ka fahimci abinda ake nufi da musulunci. Abinda ake nufi da musulunci shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Idan shaidarka akan kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta ta tabbata, kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shaidawa da ƙudurcewa.
akan shi ne manzonka ya tabbata, to jama'a, a nan ne kuma sallah za ta biyo baya, sai azumi, sai zakka, sai hajji, sai kuma duk abin da za su iya tasowa da sunan musulunci, da sunan addini, da sunan imani. Saboda haka kowane ɗayanmu ya sani cewa manufar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙirƙiri halittarka yadda kake ganin kanka nan, dalilin da ya sa Allah ya ƙera ka, an ƙera ka ne domin ka bauta ma Allah. Sannan ba bautar kaɗai ake buƙata ba, bautar ya zama shi kaɗai kake bautawa, baka haɗa shi da wani a cikin wannan bautar ba. Shi ne umarni, doka mafi ƙarfi a musulunci, doka mafi ƙarfi a cikin Alƙur'ani. Idan Allah zai yi umarni, mafi girman umarni da Allah ke yi, wadda ya fi kowane umarni ƙarfi, shine a kaɗaita shi da bauta. Idan Allah zai yi hani, hani mafi tsauri da Allah ke hani a kai a cikin Alkur'ani ko sunna shine kar a yadda a yi mishi tarayya da komai a cikin bautarsa. Allah sai ya ce, wa abdullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta ma Allah, sai ce kar ku yi tarayya ma Allah da komai. To ko dokoki Allah zai shimfiɗa, baya son kaza, baya son kaza, baya so a yi kaza, abu na farko da Allah ke fara ambatawa shine kar a sake a yi shirka da shi a cikin bauta. Wa abdullaha wala tushriku bihi shay'a. Allah ce ku bauta ma Allah, kar ku sake ku yi tarayya da Allah wa Allah da komai. A wani kusa ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ubangiji ya zartas, ya yi hukunci, ya sa hannu, kar a bauta ma kowa sai shi. Jama'a, ita bauta shine mafi girman haƙƙi na Allah, wadda in baka bashi ba, to baka yi komai a ɓangaren Allah ba. Idan ka yi bauta baka kuma kaɗaita shi da bautar ba, baka yi komai a sunan addini ba. Allah ya ce, qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum. Allah ya ce ka ce musu ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Abu na farko sai ya ce Allah tushriku bi shay'a, kar ku sake ku yi tarayya ma Allah da komai. Kar ka ɗauka in dai musulunci za ka yi, akwai wani abu lamba ɗaya da yake gaba da kaɗai. Ya gina masallaci, zai ciyar a azumi, zai je hajji, zai je umra, amma yana da ɗan wani mai dubansa ko wani bokansa da yake aiki da shi. Ai wannan malamin da kake ce mishi malamin da yake maka aiki, ka ajiye wani ƙaramin gunki ne, wani ƙaramin abin bauta ne, wani abun bauta ne ka sanya ma Allah tare da shi. Duk abin da kake nema abun malamin nan, hurumin Allah ne shi kaɗai. Wallahi ko annabi ba zai iya maka abin da kake so abun malamin. Hurumi ne na Allah, hurumi ne na Allah. Allah ya ƙi fir, ya ƙi fir ya yadda ya ba ma wani dama a cikin kujerarsa wani ya zauna, kowane ne shi. Sai ka je na walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai na Allah ne. Wa man yudabbiru al'amra, wa ke jujjuya al'amura. Haka za ka yi ta gani a cikin Alƙur'ani. Ita rayuwar mutum, Malam Mahmud, rayuwar mutum wallahi ko na minti ɗaya Allah bai danka ragamarta a hannun shi mutumin ba, balle ya danka na wani a hannun wani. Jama'a mun fahimta? Duk halittun Allah, duk halittun Allah, ba wadda Allah ya bashi damar wani abu na rayuwarsa. Ka kula da kanka ko na minti 5 ne, Balle a baka na wani a ce ka kula da shi. Yanzu kaga 'ya'yanka da ka haifa, wallahi sai abin da ka gani kawai. Jama'a, mun fahimta? Tsarin rayuwarsu, gudanarwar rayuwarsu, dukkan abin da ya shafi rayuwarsu, Allah shi kaɗai ya kaɗaita da gudanarwa. To na daga cikin nau'in bauta ma Allah shine duk abin da yake hakkinsa ne ka mai da shi zuwa gare shi. Rayarwa ne, kashewa ne, fatarka ne, tsammaninka ne, tsoronka ne, mai da al'amuranka ne, duka na wajen Allah shi kaɗai, ba wadda ake tarayya ma Allah da shi. To kaga wadda ya riƙi sallah, ya riƙi azumi, ya riƙi ciyarwa, ya riƙi duk abin da ya riƙa na ayyukan alkhairi, amma yana harkar tsafe-tsafe. Yanzu wannan kasuwa da ka gani, aikin ofis da ka gani, siyasa da ka gani, waɗansu ba sa iya yin ta sai sun shiga ƙungiyoyin tsafe-tsafe. Wanda ya shiga harkar tsafi akan mulki, abun Allah yake nema? Ba abun Allah yake nema ba. Wanda ya shiga harkar kasuwa ya hada da binne-binne, ya hada da tsafe-tsafe, ya hada da kulumboto, shi ma ya yarda Allah ne mai azurtawa? Wanda yake neman wata kujera a ofis, amma sai an yanka wani abu an binne, ko an je an bisne wani abu a ofis ɗin, ko an yi abin da aka yi, shi ma ya yarda Allah ne yake bada mulki? To duk inda ya je yake neman wannan ababen, wallahi yana tarayya ma Allah ne. Sallarsa ba zai amfane ta ba, azuminsa ba zai amfana ba, zakkarsa ba zai amfana ba, ƙiyamun lailinsa ba zai amfane shi ba, zama a haraminsa wallahi ba zai amfane shi. Me yasa? Saboda abu na farko da ake so a samu kafin waɗannan su biyo baya bai samu ba. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa dukkan manzannin Allah, dukkan manzannin Allah da Allah ya aiko su kirayi mutane zuwa ga Allah, su kirayi mutane zuwa ga tauhidi, dukkan kowane annabi ya taso, kowane annabi ya taso, idan ya zo zai yi magana da mutanensa, za ka ji maganar farko da yake farawa shine ku kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, ba abokin tarayya. Wannan in dai musulunci za ka yi, in dai wannan addinin da muke riƙe da shi a matsayin addini shi za ka yi, wallahi lamba ɗayan addinin shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Allah sai ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ce mun aike shi zuwa ga mutanensa. Yana zuwa, Annabi Nuhu na buɗe baki, abin da ya fara faɗa wa mutanensa, qala faqala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Jama'a, mun fahimta? Wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, sai ce afala tattaqun. Annabi Hudu na zuwa cikin mutanensa, abin da ya fara gaya musu, ku bauta ma Allah shi kadai, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Wa ila Thamud akahum Salih qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Annabi Salihu na zuwa ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah shi kadai, ba ku da wani abin bauta da gaskiya wanda ya cancanta a bauta mishi in ba Allah ba. Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, wa ila Madyana akahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Annabi Shu'aib ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bauta da gaskiya koma bayan Allah. Jama'a, in dai annabi ko manzo zai kirayi mutane, abu na farko da yake kiransu zuwa gare shi wallahi shine tauhidi, shine kadaita Allah da bauta. Duk abin da ka ajiye mutane ka koya musu, duk abin da ka karantar da mutane, in suna da matsala wajen kaɗaita Allah da bauta, to da kai da su duka kun ɓata lokaci.
Da kai da su duka kun ɓata lokacin. Ka bi Suratul A'raf, irin Suratul Hud, irin Suratul Yunus, da sauran surori na Alkur'ani wadda suka zo daki-daki da bayani game da da'awa ta annabawa da manzannin Allah. To jama'a, abu na farko da ya kamata ka sani kai, Allah ya halicce ka ne don ka kaɗaita shi da bauta. Wannan manufar ita ce kaɗai za ta tseratar da kai, kuma ita ce kaɗai za ta baka dama in kai sadaka, sadakar ta amfane ka, in kai walha, walhan ya amfane ka, in kai ƙiyamun laili ya amfane ka, in kai azumin Litinin da Alhamis ya amfane ka, in kai biyayya ma iyaye ya amfane ka. Wallahi, iya abin da zai sa waɗannan su amfane ka shine Allah ya ga wannan hakkinsa shi kaɗai da ake bauta mai ɗin, ka kaɗaita shi da wannan bautar. Saboda haka wataran yake gaya wa Mu'az, "Atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah?" Yace wa Mu'az, "Ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ka san haƙƙin bayi akan Allah?" Mu'az ya ce, "Ban sani ba, Allah da manzonsa su ne mafiya sani." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Haqqullahi ala al-ibad an ya'budu wa la yushriku bihi shay'a." Haƙƙin Allah akan bayi shine bayi su bauta ma Allah shi kaɗai, kar su yi tarayya da shi. Idan za ka juyar da wani nau'i daga cikin nau'ukan bauta zuwa ga wani Allah, jama'a, wallahi ka yi asarar rayuwarka, ka ɓata lokacinka, sannan baka fahimci musuluncin ba, sannan za ka koma ka haɗu da Allah baka sauke haƙƙinsa da yake kanka ba. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, "Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum." Lokacin da Allah ya ciro tsatson Annabi Adam alaihi salatu wasalam, zurriyar Annabi Adam daga tsatson iyayensu, wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya yi magana da mu ne one by one, ba wai gayyar mu ya haɗa ya yi magana da mu ba, ɗaya bayan ɗaya. "Alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna." Sai da Allah ya tambaye ka, "Ba ni ne Ubangijinka ba?" Kace, "Allah, kai ne Ubangiji." "Ba ni kadai zaka kadaita da bauta ba?" Kace, "Allah, na yi alkawarin ni kadai, kai kadai zan kadaita da bauta." Allah sai ya ce, "An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, aw taqulu innama ashraka aba'una min qabl." Allah ya ce, to gudun fa kar ku zo ku ce an taqulu yawmal qiyamati, ai li alla taqulu yawmal qiyamati. Allah ya ce kar fa ku zo ku ce ranan alqiyama inna kunna an hadha ghafilin, Allah mun rafkana daga wannan alƙawari. Wannan dalili yasa duk al'ummar da Allah ya ɗaga a bayan ƙasa sai ya tayar mata da manzo, manzon ya zo ya jaddada mata cewa shi Allah shi ne abin bauta, ba a tarayya da shi, kuma akwai alkawari da yarjejeniya tsakaninsa da bayinsa akan za su kaɗaita shi da bauta. Allah ya ce ko kuma kar mu haɗu da ku ranar alkiyama ku ce ai iyayenku ne suka tashi a cikin shirka, ku kuma zurriya ne da kuka taso haka. Allah ya ce kar wani ya zo ya gaya mun cewa ai iyayensa ya samu a wannan shirkan, saboda shi ma kar ya ce ya biyo gida ne, ya biyo gargajiya ne, ya biyo al'adan gidansu. Matukar babanka ba annabi ba ne, ba dama kai addinin gidanku. Addinin da ya kamata a yi a gidanku shine addinin da yake cikin Alkur'ani da Sunna. Idan shi ake yi, to ya zama addinin Allah. In ba shi ake yi ba, dole ne akan ka bi abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka shar'anta. Yana daga cikin abun da Allah baya rangwame, baya afuwa, shine bawa ya haɗu da shi yana tarayya. ‘Yan uwana masu albarka, ku fahimci wannan maganar da ke.
Rahamar Allah ta buwayi komai. Ibn al-Qayyim ya ce idan da za a buɗe mabayi rahamar da Allah ya musu da ƙaunarsu da Allah yake yi, ya ce zuciyarsu za ta fashe saboda su, saboda ƙaunar Allah. Rahamar Allah wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Al-ghaniyu dhur rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahama, rahama jin kai, Allah ya samar da ita kaso 100, kaso 100 mataki. Wannan na farko, na biyu kaso 100, guda ɗaya Allah ya saukar da shi bayan ƙasa, aka kacancana mana a tsakaninmu. Annabi ya ce har kaza da 'ya'yanta a jikin wannan guda ɗayan aka bata, wadda in wani abu zai farmaki 'ya'yanta za ka ga ta kai musu kariya. Tausayinka, tausayin 'ya'yanka, kana tafiya mota ko mashin ya buge wani, kaga ka fara zubar da hawaye. Duka tausayin da yake cikin ƙirjinmu da mu da dabbobi, a jikin guda ɗayan nan annabi ya ce aka kacancana aka san mana. Sauran 99 annabi ya ce duka Allah zai ji kan musulmai ne da shi ranar alkiyama. Wannan rahama ta Allah, idan ka kalle ta, ka kalli faɗin rahamar gwargwadon abinda za ka iya hankalta. To amma sai ga wani laifi idan aka yi ma Allah, ba a bari ba, ba a tuba ba, aka mutu ana aikatawa, aka haɗu da shi da laifin fir, ya ce ba zai yafi ba. Allah kai haƙuri, ya ce ba zai yafi, ya kuma yi rantsuwa ya ce ba zai yi haƙuri ba. Mana ya kamata ka gane wannan laifin ƙaramin laifi. Irin tausayin Allah, irin jin kan Allah, irin yadda Allah yake son mu, yake ƙaunar mu, yadda Allah ya yi wayarin jikinmu da inda dukkan komai ake kai mai sako a fiskar da ya dace. Wannan ubangijin kai laifi ya ce ba zai yafe ba, ƙaramin laifi? Saboda shi shirka, shirka ƙin yarda da Allah ne, shigo da wani a cikin hurumin Allah ne, faɗa da Allahntakan Allah ne, faɗa da Allahntakan Allah ne. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya ce yadda al'amarin yake, duk wanda yayi shirka wa Allah ya kuma mutu akan shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. An Allah ya ce hakika Allah ya haramta mishi shiga aljanna. Ba fa ba zai shiga aljanna ba. Yadda Allah ya haramta maka shan giya, ya haramta ma zina, haka ya haramta ma kansa wadda ya mutu yana shirka ya shiga aljanna. Faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haramta mishi aljanna. Wa ma'awahu an-nar, makomansa wuta. Wa ma lizalimin min ansar. Allah ya ce kuma azzalumai ba su da mataimaki da zai sa hannu cikin al'amuransu a ranar alkiyama, ran da Allah zai azabtar da su. A wata aya Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah bai gafara, baya afuwa, bai yafewa in aka yi tarayya da shi. Sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma yana gafarta duk abinda koma bayan shirka ne ga wanda ya ga dama. Duk laifin da mutum ya mutu akai, duk laifin da mutum ya mutu akai, zai tashi a gaban Allah. Allah ce wuce ka tafi, na yafe maka. Allah ya ce amma ba zan yafe shirka ba. Allah ce ba zai yafe shirka ba. Shi yasa idan har ka yarda Allah shine ubangijinka, ka yarda musulunci shine addininka, ka yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine manzonka, to abu na farko mafi haɗari a rayuwarka da addininka da zaka kiyaye shine shirka. Domin shirka shine abun da ba afuwa in ka mutu kana yi. Duk laifin da mutum ya mutu a kai yana yi, inda mutum zai sha giya ya yi tatul ya faɗi ya mutu, yana ƙarƙashin mashi'a. In Allah ya ga dama zai daga shi ce ya fi.
Ashe a matsayinka na musulmi, abin da ya kamata ka fi mai da hankalinka, a nan rigimar take, a nan rikicin yake, shine shigo da wani cikin hurumin Allah. Kuma ko kai baka yarda a gidanka a shigo maka da wani a cikin hurumin. Haka ne, mutum ne zaka je yana magana da matarsa, sai ce, "To amma ai kin san matsayina ne matsayin babanki." Ina babanta? Shi ya haife ta, shi ya ɗauki nauyinta har ta kai ka ganta. Me yasa baka so babanta ya dinga shiga cikin hidimar gidanka, amma kai kake shiga na Allah, ko ka shigar da wani cikin hidimar haƙƙin Allah? Allah ya ki yarda. Saboda haka, ƴan uwana masu albarka, abu na farko da za mu riƙe, meye dalilin da yasa aka halicce mu? Ga mu nan cike da masallaci. Me yasa aka halicce mu? Allah ya halicce mu ne don mu bauta mai shi kadai, ba abokin tarayya. Idan mun tsare bautan Allah shi kadai ba abokin tarayya, duk rigimar da za ta zo kanmu tana da sauƙi ranar alkiyama, domin Allah cikin ganin damansa zai iya maka afuwa ya sallame ka. Idan ka gagara sauke wannan nauyi na kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, duk aikin da ka aikata wallahi ba zai taimake ka ranar alkiyama ba, ba zai maka amfani ranar alkiyama ba. Ashe inda hankalinmu ya kamata ya tafi shine, me kake yi? Yaya ayyukanka? Yaya ibadunka? Shin ibadun nan kana yin su ga Allah shi kaɗai ne, ko kuma akwai wani sashi na waɗannan ibadun da ka juyar da su ga wani Allah? Ɗaya daga cikin abin da mutanenmu suka rafkana ga barinsa, galibi in an ce ibada, sukan ɗauka ibada da ake yi da gaɓoɓi, irin salloli da muke da sauran ayyuka, su ne kaɗai ibada. Ibada akwai wadda da gaɓoɓi ake yi, irin sallah, irin aikin hajji da sauran irin waɗannan. Akwai ibadar da da harshe ake yi, irin tasbihi, irin karatun Alkur'ani, azkarus sabahi wal masa. Akwai ibadar da ita da baki ake yi, ba da jiki ake yi ba. To kuma akwai ibadar da da zuciya ake yi, kamar imani, ai ƙudurce shi ake a zuciya. Tawakkali ibada ne. Fatanka, waye gatanka? Tsammaninka, waye mai baka? Tsoronka, wane ne in ya ƙi ka ka shiga uku ka lalace? Duka shi ne Allah. Idan waɗannan ƙuduri, idan waɗannan ƙudurce-ƙudurce ka juyar da su ga wani Allah, wallahi ka saka wani Allah a cikin hakkin Allah, kuma wallahi ba za ka rabauta ba. Yana daga cikin abin da da yawan mutane suke gagara fahimta, shi yasa a Suratul Zumar Allah yake cewa, "Alaysa Allahu bikafin abda?" Allah yake, "Yanzu ni kadai ban ishe ka ba?" Alaysa Allahu bikafin abdahu. Allah yace, yanzu Allah bai ishi bawansa ba? Allah ya tambaye ka, wai yanzu shi kadai bai ishe ka ba? Wallahi banda Allah, duk wanda kake ganin isasshe ne a rayuwanka, wallahi dagwalgwala maka rayuwa zai yi in Allah bai shiga cikin abin ba. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah ya ce ni ne gatan masu imani. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu. Allah shine maulan masu imani, shine majibancin su, shine gatan su. Allah ya ce wa annal kafirina la maula lahum. Kafirai ba su da gata, inji Allah. Saboda gatan su ya taƙaita ne a cikin dabarbarun su. Kuma ka kalli wani abu. Wato al'amarin shirka, al'amarin shirka daga cikin haɗarinsa, wadda ni dai wallahi duk lokacin da na biyo ta kan irin waɗannan ayoyi, wallahi zuciyata takan yi nauyi game da al'amarin shirka. Duk lokacin da Allah ya zo magana akan shirka, za ka samu maganan babu sauƙi a ciki, ba sauƙi a ciki.
In dai shirka ne. A Suratul An'am Allah ya ce, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin. Wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Sai ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Duka manzannin nan da muka ambace su sai ya musu kuɗin goro, ya ce walau ashraku. Amma malam, don Allah ka tsaya ka dubi maganar da nauyinta. Allah ya kira Annabi Nuhu a cikin magana, ya kira Annabi Ibrahim a cikin magana, ya kira Annabi Ishaqa a cikin magana, ya kira Annabi Dawud a cikin magana, ya kira Annabi Yunus, Annabi Musa, Annabi Haruna, Zakariya, Yahaya, Isa, Ilyas, ya haɗa kuma da iyayensu da jikoki da zuriya. Ya ce wallahi inda za su yi shirka, Allah ce ba zan yafe musu. Wato malam, ka kalli maganar, ba fa karamar magana ba ce. Ka duba Annabi Ibrahim, Allah ya ce inda zai yi shirka, Allah ya ce wallahi ba zan yafe ba. Wane ne kake da shi a matsayin zakaran gwajin dafi sama da waɗannan manzanni? Akwai? To wallahi dukansu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, duka yadda muka jero su nan, Allah ya ce walau ashraku, Allah ya ce inda za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da suke aikatawa da wanda suke, Allah ya ce da ya ɓaci, ma'ana da ya zama aikin da ba shi da amfani. Ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Ka duba Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, wa'azi fa yayi, wa'azi kusan shekara 1000 yayi yana da'awa, shekara 950 yana kiran mutane akan tauhidi, kadaita Allah da bauta. Wannan shekara 950 da yayi, amma Allah ya ce inda zai yi shirka da sun tafi ba za su amfane shi. Jama'a, kuna kallon magana? Ku dubi dagar da Annabi Ibrahim yayi da babansa. Ku dubi dagar da Annabi Musa yayi da Fir'auna. Ka duba Annabi Zakariya, ka duba Annabi Dawud, ka duba Annabi Yunus, ka duba Annabi Yusuf. Dukansu Allah ya ce walau ashraku, inda za su yi shirka. To kai ne da ka yi shirkan Allah ya karɓi waɗannan sallolinka? Walau ashraku, Allah ya ce inda za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da suka kasance suna aikatawa da ya ɓaci. A wata sura Allah sai ya dawo kan shi kansa mai gida sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, mun yi maka wahayi, mun yi wahayi ga waɗanda suka zo kafin ka sallallahu alaihi wasallam, la in asharakta, Allah ya ce in kai shirka, la yahbatanna amaluka, ayyukanka da su ɓaci. Inda za ka yi shirka, to idan za a gaya ma annabi wannan magana akan shirka, don Allah akwai wani farar hula da zai yi tsallake? Magana ce ta kadaita Allah, kuma idan ka gagara fahimtar manufar da ta sa Allah ya halicce ka kenan, jama'a, za ka ɓata lokacinka, za ka zo ka duniya, ka yi rayuwa, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka gama komi, sai ka je lahira ka samu abu biyu ka bauta wa Allah da wani Allah. Ka je ka samu abubuwa uku ka yi bautansu, ka bauta ma Allah, ka bauta ma wane da wane. Me yasa? Saboda wane da wane akwai wani nau'i na bautan Allah da ka juyar zuwa gare shi. Jama'a, mun fahimta? Amma lokacin da ka yarda kai bawan Allah ne, abin da ke kanka bautar Allah, kuma bautar Allah shi kaɗai. Ai dama Abinda ake nufi da shirka, Malam Mahmud, ai ba shine baka yadda da Allah ba, ba shine baka bautan Allah ba. Ai duk inda ka ji shirka, in an ce kafirci, to shine wanda bai yarda da Allah ba, ya kafirci. Wannan kuma ya yarda akwai Allah, har ma yana bautan Allah, sai dai bai tsaya ya bauta mai shi kaɗai ba, ya jawo wani cikin bautar Allah. Wannan ai dama shine shirka. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. To ka kwantar da hankalinka, ka natsu, ka sani cewa manufar da ta sa Allah ya halicce ka shine ka kaɗaita Allah da bauta. Kuma malam, kar ka ji tsoro. Kaga ita rayuwa, wallahi Allah kaɗai ke yin ta. Duk wanda kake ɗaga ido kana tunaninsa, kana jin tsoron nan, na rantse da Allah, innama zalikum shaytanu yukawwifu awliya'ahu, yukawwifu awliya'ahu. Shaytan ne kawai ke razana su. Yanzu idan kana da wani mai gida a Kano da kake ganin in ba shi ba zai yiwu ba, mu da muke Bauchi mun san shi. Akwai abin da baya yiwuwa can? Ya nuna matsalar ba ta mai gidanka ba ne, matsalar daga tunaninka ne. Mai gidanka yau in ya faɗi ya mutu, wallahi ba abin da ba za ka samu ba. Kuma wallahi bai isa ya taka abin da Allah ya baka ba. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah ya ce idan na buɗe wa mutane rahama, Allah ya ce ba wanda ya isa ya riƙe, akwai wanda ya isa? Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Allah ya ce idan na riƙe, Allah ce ba wanda ya isa ya sake maka wannan abu. Wallahi iya karatun kenan, kuma ka gane ko baka gane ba, gaskiyar karatun kenan. Sai dai ka yi ta ruɗin kanka, ka yi ta ruɗin kanka. Wallahi wannan rayuwa da muke ciki a cikinta, wallahi ba mai hannu a cikinta taku ɗaya in ba Allah ba. Inda kuma akwai wadda ke da hannu, wallahi da ba haka ba. To ba rayuwarka a danka ma wani ba, shi ma ba a danka gudanar da rayuwarsa akan a hannunsa ba. Shi yasa ka tsaya ka kalli wani abu, ‘yan uwa, don Allah mu tsaya mu yi nazari. Mu ɗauko Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin falalar Annabi Adam, shi Annabi Adam Allah da hannunsa ya ƙera Annabi Adam. Shi ba maniyi ne irin yadda kai aka samo da kai ba. Allah ya kwaɓa shi, ya ƙera shi, ya busa mai rai. Ya kai ƙololo ko bai kai ba? Annabi Adam ya gamu da waɗansu cikas guda biyu a rayuwa. Cikas na farko shine galaban da shaiɗan ya yi a kansa ya ci itaciyar. Don Allah ka tsaya ka kalli wannan kissar da kyau. Idan ba don al'amarin a hannun Allah yake ba, idan ba don Allah shi kaɗai ne yake da gudanarwa ba, Annabi Adam zai ci wannan itaciya? Yana daga cikin abin da ya faru da Annabi Adam. Yana daga cikin abin da ya faru da Annabi Adam, wanda ya taɓa Annabi Adam, shine tsiraici da ya yi a gidan aljanna. Yana cin itaciyan sai kayansu ya kwaɓe. Inda nake so na kai ku shine ita rayuwar mutum, wallahi ko annabi ne Allah ke kula mishi da rayuwarsa. Inda yana da wata dabara, wallahi ba zai yi tumbur ba. Wallahi ba zai yi. Amma abin da Allah ya tsara ya gudana, wallahi shine kadai. Wallahi ba wani bawa ko mala'ika Jibril, wallahi Allah bai taɓa danka mishi wani abu ya ce gudanar mun da mutane ba. Sai dai a ce kawai je ka yi kaza, kar a yi kaza. Amma yadda ka gan mu muke rayuwar nan, Allah shi ya ɗauki nauyin kula da mu, da abincinmu, da rayuwarmu, da lafiyarmu, da mutuwarmu, da komai, wallahi tana hannunsa. Ku kalli Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shi fa Annabi Nuhu yana daga cikin rank ɗinsa, shine manzo na farko a duniya. Da Allah ya tashi zai fara aiko manzanni, Annabi Nuhu aka fara rantsarwa ya zo ya yi da'awa. Sannan da'awan nan shekara 1050 yayi yana wa'azi. In kuwa kuna fahimta na? Amma sai ga ɗansa da matansa fir sun kafirce, har ya bar duniya bai iya Shiryar da wannan yaron ba. Shiryan a hannunsa take? In tana hannunsa, zai bar ɗansa? Zai bar matarsa? Ai duk wanda zai taimake ka, duk wanda zai taimake ka akan ɗanka, wallahi sai dai ya taya ka addu'a, amma bai isa wallahi shiryar maka da ɗanka. Shiryar da shi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan shekara 950 da Annabi Nuhu yayi yana wa'azi keke da keke, wallahi yana gani haka ɗansa ya mutu a kafirci. Don Allah, maganan a shiryas da mutane yana hannun Annabi Nuhu? Magana suke yi, har sun shiga cikin jirgin ruwa, har sun shiga cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa ya fara tafiya, ɗan Annabi Nuhu bai shigo ba. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin. Annabi Nuhu sai ya kira ɗansa. Ka san uba da ɗa, shi Annabi Nuhu ana mai wahayi, ya san duk wanda bai shiga jirgin ruwan nan ba, duniya da lahira labarinsa ya kare. Wa nada Nuhu ibnahu, Annabi Nuhu sai ya kirayi ɗansa, wa kana fi ma'zilin, ya koma can yana tsaye. Ya bunayya, yace ya kai ɗan ɗana, halin uba da ɗa, irkab ma'ana, ka zo ka shiga jirgin nan mu tafi tare da kai, wala takun ma'al kafirin, kar ka zama cikin kafirai. Kale yace mishi sa'awi ila jabalin ya'simuni min Allah. Yace mishi baba, ka yi haƙuri, zan nemi wani dutse can in je zan fake a gun. Suna maganan, Annabi Nuhu na magana, ɗan na martani, yana faɗa yana faɗa. Allah ya ce wa haja bainahumul mawju, sai igiyar ruwa ya tumbatsa, sai ya sha makanci tsakaninsu. Fa kana min al-mughraqin, shikenan ɗan ya tafi. Annabi Nuhu zai iya shiryas da wani, zai bar ɗansa a haka? Bayan fa ruwa ya ci ɗan, inda za ka gane abun ya taɓa Annabi Nuhu, bayan ruwan ya ci ɗan, ya tafi ya tafi, wa nada Nuhu rabbahu, Annabi Nuhu sai ya sake daga hannu ya roki Allah ubangijinsa. Inna ibni min ahli, yace Allah, ɗana ɗin nan yana cikin iyalaina. Don Allah a can ya ce mishi fasluk fiha min kullin zawjayn ithnaini wa ahlaka, ka shigar da dukkan jinsi biyu cikin jirgin ruwan, akuya da mace da namiji, tinkiya da rago, saniya da duk wanda suka yi imani, wa ahlaka, da iyalanka. Sai ya ce ma Allah inna ibni min ahli. Kaga ai wani dan fasin yayi. Allah, ka ce da iyalaina, wa inna wa'adaka alhaq, kai kuma alƙawarinka gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimina, ay wa anta a'dalul adilina. Allah, kai ne fi adalci masu adalci. Qala ya Nuhu, Allah sai ya ce, wannan fa ya faru ne bayan ɗan ya mutu. Qala ya Nuhu, Allah ya ce mishi ya Nuhu, innahu laysa min ahli, yace yaron nan baya cikin iyalan. Innahu amalan ghayra salih, ay amila amalan ghayra salih. Yace ai abinda mutanen garin suka yi aka halakar da su, shi dan ne. Sai yace ma Annabi Nuhu fala tasalni ma laysa laka bihi ilmu. Yace karka sake mun tambaya akan abin da baka da ilimi. Duk magana in dai an ma Allah kafirci ko shirka, to zaka ji maganan da nauyi. Yace to Ubangiji ka yafe mini. Jama'a, kuna fahimta? To duka annabawan nan ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu Annabi Isa alaihi salatu wasalam, da aka zo aka kururuta shi, Nasara suna bautansa. Allah da ya zo martani sai ya ce kana ya akula ni ta'am, ai da shi da mamansa suna cin abinci. To ba an ce suna cin abinci bane don a tawayar da su, sai a nuna maka duk wanda zai ji yunwa ya buƙaci abinci. Mun fahimta? Ai bai kamata ya zama Allah ba. Yanzu wanda zai ji yunwa ya nemi abinci, kai za a ce shi zai iya lamunce maka abinci? To da yawa mutanen mu, in ka ji mutum ya ce maka yana da wani malami, ƙarya ne, irin wannan ƴan duban ne. Ba wai malami ne da zai je ya saka ahalari ya koyi addini ba. To wallahi malam, duk ka saka waɗannan kishiyoyi ne ma Allah kake sawa. Wallahi rayuwarka yadda ka ganta, yadda ka ganta, wallahi banda Allah ba mai hannu a kanta. Idan kuma ka ƙi yadda, abu biyu da su faru. Abu na farko dai shine ka ƙi tabbatar da manufar da ta sa aka halicce ka don ita, shine kaɗai ta Allah da bauta. Ka ɗauki Wani hakki na Allah ka ba ma wani Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya je ya tambayi mahaifinsa da ƴan uwansa game da duk abin da suke bauta. Hal yanfa'unakum istad'un? Yace idan kun kiraye su, in kun kiraye su, suna ji? Ba sa ji. Yanzu ai an kada gangar siyasa ko? To idan kana da kyakken malamin da zai yi a maka aiki kai a matsayin ɗan siyasa, don Allah yaushe zai bar ma wani ɗan takara ya fito ya buga da kai? Ai aikinsa bai ci ba, in dai za a yi primaries ko za a shiga gama garin zaɓe, ai malaminka ya barka a cikin fargaba. Ai idan aikin zai ci, kawai duk ɗan takarar da fito kawai ya mutu. Malam Mahmud, haka ne ko ba haka ba? Haka suke gaya ma waɗanda za su yi siyasa, wannan siyasan in ba ka nemi malami tsayayye ba, ba zai yi ba. Wallahi ƙarya ne. Wallahi tallahi ƙarya ne. Ƙarya ne. Kuma malamin in zai taimake ka yayi aikin, ya hana kowa fitowa. In ɗan majalisa ne kana fitowa kai ɗaya. Wayansu jam'iyyun ma babu. Amma ya bari ka yi waya da safe, ka yi da rana, ka yi da yamma. A aiki bai aiki ba. Jama'a mun fahimta? Dukkan waɗannan ababa Allah bai hana mu mu yi riko da sababi wajen cimma manufofinmu da ya ɗora mu a kai ba, amma kar mu ɗauki sababin kuma suna da tasirin da za su iya ba mu bukatunmu ba tare da izinin Allah. Kar mu ɗauka akwai wadda zai iya aiwatar da su su faru ba tare da izinin Allah ba. Kai ne ka yi takara sau ɗaya baka ci ba, ka yi takara sau biyu baka samu ba, ka yi takara sau uku baka samu ba. Kai bai kamata ka gane aikin malamin nan akwai gyara a ciki ba? Ya kamata ka koma wajen mai duka. Ya kamata ka koma wajen mai duka. To dukkan waɗannan ababa, wallahi ina gaya muku, wani hurumi ne na Allah subhanahu wata'ala da waɗansu suka saɗaɗo suka shiga ko suka shigar da waɗansu domin a yi tarayya ma Allah. Qul innama umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu. Amarani an qul innama amarani rabbi ko an a'budu Allah wa la ushriku bihi shay'an. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Saboda haka Allah ya umurce mu da bin sabubba. Ɗan kasuwa, ka tashi ka bi sabubba da Allah ya sanya maka su a matsayin sabubba da ya halatta maka. Mai ofis, ka bi sabubba da Allah ya shar'anta maka, ya ajiye maka domin cin nasarori a aikin ofis ɗinka. Mai noma, mai kiwo, mai tarbiyya, amma dai duka waɗannan abubuwa ba za su faru ba sai da izinin Allah. Wanda kuma ya ce maka zai iya gudanar maka da su akan cin gashin kansa, kansa da kansa, to ya maka kaza. Allah ya muku albarka. Allah ya saka muku da alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.